Na sha ta kuma har na baki, lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki, ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Wani irin kallo na yi masa, sannan na buɗe baki iya ƙarfi na, na dinga kwara da ihun wayyo Allah, rayuwata ta gama lalacewa. Bai bi ta kaina ba illa ma waƙar da ya fara rerawa bayan ya duka ya tattara guntu-guntun wayarsa da na tarwatsa ya jiya a saman bedside. Waƙar ta ƙara canza rani, na yi kansa gadan-gadan. A lokacin yana bakin doguwar wardrobe ɗina da take bangon ɗakin, yana ƙoƙarin fito da wata ledar da ban san da ita ba. Ban jira komai ba, na shaƙe wuyansa ta baya, duk da ya zarta ni tsawo. Ledar ya saki, bai motsa ba, ballantana ya nemi ceton kansa daga shakar da na yi masa. Har da cije leɓe, sai dai ji na ya juyo da ni ta gabansa ba tare da na san yadda ya yi aikin ba, inda ya haɗa ni da wardrobe ɗin ya matse tsamtsam har muna jin hucin juna. Ina ƙoƙarin tura shi baya ta hanyar kai masa duka a ƙirji, amma na kasa saka shi ko motsi saboda ya kafe guri guda gamgam kamar turke. Babu zato na ji ya kai bakinsa kan nawa cikin mugunta bayan ya yi nasarar zagaye ni da hannayensa ta bayana. Kwatanta muguntar da ya yi min a lokacin abu ne marar misali, domin tun muna tsaye yana abin da yake so har ya kai ni ƙasa. Tun ina iya kai masa duka da fusge-fusge har ta kai na kasa kataɓus, na yi shiru. Amma bakina bai mutu ba, na dinga jifansa da maganganun da duk suka zo bakina. Ya ɗauki minti 30 yana koya min ladabin dole, wanda ya sa na yi masa ba don Allah ba. Hannuna ya damƙa muka shiga ban ɗaki, yana gaba ina bayansa. Tsayawa ya yi a kaina cikin zare ido ya ce na yi wanka. Duk da na so na yi masa musu, amma dole na bi umarnin da ya bani. Ina aika masa da hararar gefen ido da kumburarriyar fuska. Sai da na yi komai tsab a gabansa, sannan ya ce na buɗe ledar da ya ciro a wardrobe, na saka rigar da na gani a ciki. Kanzil ban ce masa ba, na fice sumi-sumi tamkar wata munafuka. Sai na isa bakin wardrobe ɗin, na samu kuzarin riƙe ƙugu da kallon ƙofar ban ɗakin, ina kwafa da faman murguɗa baki. Sannan na fiddo rigar da na gani ta mata a cikin ledar, na saka har da ɗan kwalinta. Bakin gadon na nufa ina ƙoƙarin zama, ya fito yana cewa kada na zauna, na shimfiɗa mana kafet. Ina ƙunƙuni na janyo babban kafet na baza. A raina ina jin tamkar na shaƙe shi ya mutu na huta da takaicin tozarcin da ya ɗora min, dan ya ga ban san kowa a cikin garin ba, kuma babu inda zan kai ƙararsa na iya faɗin abin da ya aikata da ni domin nauyin maganar. Hijabin da ke yashi a ƙasa na raruma zan saka, ya katsa min tsawa da faɗin kada ki saka shi, ban yarda da shi ba. Wani kallo na yi masa, ƙirjina yana bugawa sosai, shi ma sai da ya yi min kallon sama da ƙasa, sannan ya wuce har da bangaje ni. Bayan ya fusge hijabin ya fiddo wani sabo ya ɗora a saman kaina yana cewa ki saka wannan malama, sauri nake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kam na haɗu da jarrabawa a tsakiyar dare. Wayyo Allah, rayuwata ta yi ƙarkon kifi. Abinda na faɗa kenan bayan na gurfana a ƙasa da hannuwana a saman kai, tsabar tashin hankalin da ya gama mamaye min zuciyata saboda wani mahaukacin tsoron da ya shige ni a lokacin, dan na san cewa a ƙarshen sallar muguntar da ya shirya min ce zai bajewa, kuma bana fatan ya kasance da ni ba tare na samu hanyar tserewa a garin ba. Sai da ya gama saka jallabiyar da ya ciro a cikin ledar, sannan ya zo gabana ya tsaya riƙe da ƙugu ya ce min, shin sallar ce ba kya so mu yi koyi da sunnar ma'aiki, ko kuwa kin fi son ki yi ta ɓata mana lokaci? Shiru na yi ina ta surutai na masu kama da na wadda ta zauce. Ƙoƙarin cire jallabiyar da na ga ya fara yi ne yana cewa to bari mu bar nafilar kawai sai mu yi abin da kike so tunda kin hutar da ni. Wata zabara na yi, jikina yana tsuma, na nufi hanyar fita ɗakin a ruɗe ina faɗin wallahi tallahi bana so, Allah shine shaidar bana fatan ka zamo mijina, dan Allah dan girman Ubangiji Umar ka tausaya min, kada ka keta min mutuncina, wallahi na ji na rantse komai kake so zan yi maka, amma banda abin da zaka yi, dan wallahi ban karɓe ka a matsayin mijina ba saboda ban amince ba kuma ba a yi shawara da ni ba, kuma wallahi idan ka yarda ka taɓa ni sai na kashe kaina kowa ya huta, tunda farin ciki na ne ba a son gani a cikin duniyar nan. Na ƙare maganar da wani sabon kuka wanda ya janyo min jin kunyar abin da na aikata daga baya. Zumbur yayo kaina, babu shiri na baza da gudu na nufi ƙofar fita bayan na sani ba za ta buɗe na fitan ba. Ganin zai iso inda nake, na bar wurin da gudu na nufi kicin, amma ko taki uku ban yi ba ya cafko ni. Nan take jarumta ta taɓa ce saboda rawar jikina ya shiga yi, tsabar tsoron ganin yanayinsa da fuskarsa sanadin maganganun da ya yi cikin fusata. Na gamsu da muddin ban bashi a hankali ba to ni ce zan sha wahala. Ya ce na fahimci ba kya buƙatar taimakon kanki, saboda haka dukkan abin da na yi miki kada ki ga laifina, dan ke ce za ki jawo komai. Matuƙar baki bari mun yi komai cikin lalama ba. Menene abin tsoro a ciki? Sallar ce baki taɓa yi ba, ko kwanciyar auren ne baki san yadda ake yi ba? To wallahi idan Baki kwantar da hankalinki ba sai na yi sati ɗaya ban fita a gidan nan ba. Kuma kada ki zaci idan na zauna ɗaga miki ƙafa zan yi ki ta wannan sokancin naki. Dan Umar ba Nura ba ne, ko a suna babu kusanci, ballantana ki kawo min wasa. Idan kuma kina musu akan hakan, to ki sake guduwa ba tare da mun yi sallar akan lokaci ba. Yana gama faɗin maganar ya saki riƙon da ya yi min ya nufi ɗakin cikin zafin nama. Duk da hararar da na bi shi da ita, sai da na ja ƙafafuwa na na bi bayansa tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Domin bayansa na tsaya yana gaba har muka idar da sallar, ƙirji na bai daina bugawa ba. Bayan ya gama jan kalolin addu'o'i akan neman zaman lafiya a tsakaninmu, sannan ya miƙe ya ɗauko ledojin da ya zo da su tare da tire da cups ya baje a saman kafet ɗin. Da kansa ya haɗa komai, inda ya zuba katuwar kazar da ke cikin ledar a tire tare da sauran tarkacen da ake cin kazar duka. Bai jira cewa na ci ba, yayi ta ɗora min, ko na kauce sai yayi nasarar cusa min a baki, saboda duk sanda ya ci loma ɗaya sai ya bani tawa. Har muka gama cinye fiye da rabin kazar muka rage kaɗan. Na sha ruwa da kaina gudun ya tura min su a hanci, dan na gama gano take-takensa babu sauƙi ko kaɗan. Sai da muka gama ya ja jikinsa jikin gado yana gyatsa ya ce, "Fitar da kayan ki dawo ki cire wannan zumbuleliyar rigar don ta gama nata aikin daga yanzu." Ko kallonsa ban yi ba, na haɗa kayan na fitar, sannan na naɗe kafet ɗin na ajiye ta a muhallinta. Hankali na a tashe na yi hanzarin ficewa daga ɗakin, ƙirji na yana bugawa. Ban zame ko ina ba sai kicin, inda na shiga na danna ki, sannan na samu maɓoya na laɓe. Babu jimawa na fara jin muryarsa a bakin ƙofar yana faɗin na buɗe na fito mu yi barci saboda babu abin da zai yi min, kar na ji tsoron komai. Amma sanin halinsa da ganin muguntar da ya yi min na ƙara shan jinin jikina na lafiya har ya gaji da surutunsa ya tafi. A nan na yi rabin kwana a daren ranar kafin na farka tsakiyar dare na gano inda nake. A hankali na buɗe ƙofar na fice ina ta sanda kamar barauniya na shige ɗakina. Saboda ganin sa a falo kwance akan doguwar kujera na zaci barci yake yi da gaske. A sha lokacin ma idonsa biyu, amma da ya ji motsin fitowa ta ne ya ƙara bajewa har da jan munshari. Ina shiga na fara ƙoƙarin rufe ƙofar, ya saka ƙarfinsa ya tura ni baya ya shigo, sannan ya saka makulli ya rufe ɗakin, ya zare yana shilla shi a sama yana cafewa tare da wata muguwar dariya akan fuskarsa kafin ya jefa makullin a saman wardrobe dan ya san ba zan iya ɗaukowa ba. Sannan ya nufo ni yana langabe kai, ido na shiga zaro masa tare da nuna shi da hannu cikin barazana na ce masa, "Kada ka kuskura ka taɓa ni, ba na so, kuma na faɗa maka kada ka yi abin da zan tsane ka duniya da lahira, Umar." Dariya ya yi sosai, hakan yasa ina ja da baya yana biyo ni har da ci karo da bakin gado ta baya na ban sani ba. Sai da na ji na faɗa na fasa ihu saboda kaina da ya bi. Kokawa sosai muka fara yi da shi saboda duk yanda na so na baiwa kaina kariya akan kada ya samu sa'ata sai da yi nasara kuwa. Kasancewar ban san lokacin da ya fara aikinsa ba, amma bai sarara ni ba sai na ji ana kiran sallar asuba. Dan ni ma ba karamar jarumta na yi ba saboda ban saba da irin wannan kulafucin a wurin Nura ba. Sai ga Umar da nake yi wa kallon yaro ya goge min hadda baki ɗaya. Na kasa yarda shi ne ko dai wani ne daban ba ƙanina ba. Saboda ko bayan mun gama sallar asuba bai rabu da ni ba har zuwa ƙarfe 7:30 na safiya. A lokacin wani mahaukacin barci ya kama idona, amma kirikiri ya nuna ban isa na yi ba har sai na je na gyara jikina. A gurguje na shiga ban ɗaki ina zumbura baki da kumbura fuska. Na dunkule akan gado cike da jin nauyinsa a raina da kuma kunyar haɗa idanu da shi. Babu shiri wani barci mai daɗi ya kwashe ni wanda ban tashi farkawa ba sai ƙarfe 10 da mintuna. Jikina wasai na sako daga gadon bayan na buɗe idona na ga baya cikin ɗakin. Tuno dole na nemar mana abin kari yasa na fito na zagaya ban ɗaki da niyyar zuwa kicin. Sai dai kamshin da ya daki hanci na yasa dole na ƙurawa bayansa kallo tare da rungume hannuwa na a ƙirji. Bayan na leƙa na gan shi dumu-dumu yana ta faman soya mana doya da kwai. Juyowa yayi wataƙila kamar ya ji fitowa ta ne a lokacin da na buɗe ƙofar ɗaki. Murmushi yayi min mai sauti sannan cikin raha kamar ba shi ne Umar ɗin daren jiya ba ya ce min, "Anti, zo ki gani na soya doya da kwai irin yadda na ga mama tana yi." Antin da ya faɗa sai na ji wani irin dum kafin na basar na shigo kicin ɗin ina murmushi na ce masa, "Ba gani da ido ne iyawa ba, sai na ci na ji idan ta yi daɗi a baki, ban ji ka cika gishiri ba." Kallo na yayi na ɗan lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da kwashe wadda ya gama soyawa yana sakawa a kwandon ya ce, "Ban ga laifinki ba, dan nema sai da na ɗanɗana na gano daban kike a cikin matan duniya." Shiru na yi masa dan na gano inda zancensa ya dosa. Ganin ya kwashe duka na riƙe dogon cokalin da yake ƙoƙarin saka wata doyar a cikin ruwan man bayan ya jiƙa ta da ruwan ƙwai. Kallo na yayi alamun na bar shi yayi. Da ido na yi masa alamun ya saki ni zan ƙarasa. Babu musu ko ya janye na shiga gaban kayan na fara zuba doyar idonsa a kaina har na gama daidaita zamanta a cikin tukunyar suyar. Kafin na ji ya dawo bayana tare da rungumo ni yana sauke wata kalar ajiyar zuciya bayan ya ɗora kansa a saman kafaɗata yana kallon yadda doyar ke ta kumfa alamun soyuwa sannan ya ce min, "Baki ce kin gode min ba, Anti Laila." Zabura na yi saboda cizon da na ji ya kai min a fatar kunne na. Duka na kai masa ta baya sannan na ja gemunsa da ya baje akan kafaɗata na ce, "Ita dai mugunta ba halin kirki ba ce." Na ƙara Maganar da zilliya saboda bakinsa da ya kai wuyana kafin ya koma goga min sajensa yana maganganu ƙasa-ƙasa waɗanda babu shiri na rufe masa baki saboda kunyar abin da ya faɗa ya fi ƙarfin jin kunne na. Fuska ta na haɗe cikin bayar da umarni na ce, zo ka ƙarasa aikinka, na fasa taimakon naka. Ya ce, dama bana son aikin, je ki yi min kwalliya ki jira ni a falo zan ji da sauran. Ban musa masa ba saboda ganin yanayin da ya yi maganar babu wasa a ciki. Ɗakin na koma na gyara jiki na fes, sai tashin ƙamshi nake yi. Na yi ɗaurin ture ka gatsiya a saman tulun dunkulallen gashin da ya sha kitso mutsi-mutsi saboda shigar atamfa na yi da riga da skirt ya yi min kyau sosai dan ɗinkin ya kama jikina. Har da kisar saka mayafi kalar atamfar tare da takalmi har da agogo kamar mai shirin fita. Tsabar tsokanar da na ɗarsa wa raina har da jaka na rataya a kafaɗa. Na fito falo na zauna ina ta shan ƙamshi duk da na ga kula da flax bayan sauran tarkacen cin abinci a saman center table, amma ban bi ta kansu ba na shiga danna wayata saboda ina buɗe data na hango saƙon Binta tana min iskanci da tsokana tana faɗin, amarya ta ango kin sha mai. Ban san lokacin da ya fito ba, ina ƙoƙarin mayarwa da Binta saƙon na ji yana faɗin, wow, wannan amarya ce koko baƙuwa muka yi? Kaina na ɗaga ina aika masa harara da murmushi akan fuskata na ce, baƙuwa ce, dama kai nake jira ka fito mu yi magana saboda ina so na kama hanya da wuri kada na yi dare ban isa Gombe ba. In dai Gombe zaki isa bari mu gama karyawa, ba Gombe kike so ki isa ba? To ki jira ni, ni ma motar zuwa nake nema. Yana maganar yana haɗa mana ti a kofuna, fuskar sa babu yabo babu fallasa. Hakan yasa na haɗe tawa fuskar na sake cewa ba wasa nake yi ba saboda na riga da na yi rantsuwa akan ba zan iya zaman aure da ƙanina ba. Na ƙare maganar cikin ƙara ture fuska saboda bana son ya kalli abin wasa ganin yana ƙoƙarin shiriritar da maganar. Bai ce da ni ufan ba sai da ya gama haɗa ti a kofunan duka biyu nawa da nasa, sannan ya zuba mana doyar a plate ɗaya. Da wainar kwan da ya gama dunkulewa a garin soyawa ya yi mata nata plate ɗin. Kallo na ya yi cikin haɗe gira sama ta ƙasa ya ce, matso nan ki zauna. Kallonsa kawai na yi nima sannan na mayar da kaina ina duba wayata kamar ba zan yi magana ba na ce masa, bana jin yunwa. Ba kya jin yunwa ko? Na yi hanzarin ɗaga masa kai. Kenan koshin da kika yi da kafi shayi ya wadatar da ke ko? Wani irin kallo na yi masa cike da jin nauyin da maganarsa ta yi min. Na maka masa wata kalar harara na ce, wai me yasa ka raina ni ne Umar? Kowace magana ka ɗebo juye min kake yi tamkar wata sa'ar ka. Dariya ya fashe da ita babu zato. Wani takaici da mamakin abin da ya saka shi irin wannan dariyar yasa na ƙura masa kallo. Bayan na kumbura fuskata sai abin nasa ya koma tsarguwa domin har da nuna fuskata yake yana dariya riƙe da ciki. Kafin ya tashi tsam ya dawo kusa da ni ya zauna. Ganin na ja fuska babu alamun wasa. Hannuna ya saka ya janyo ni jikinsa har da sauke ajiyar zuciya. Saurin matsawa na gefe shi ma ya ƙara matso ni tare da saka na a jikinsa yana shakar kamshi na yana limshe idanu ya ce, Anti Laila, me yasa kika cika gardama ne bayan kin san a duniyar nan kaf ba mu da kowa sai junanmu? Yanzu idan baki rarrashe ni ba wa kike so ya kula da ni? Ko kina so kaninki ya zama ɗan duniya ne ya koma neman mata? Saboda abin da na samu a gare ki gaskiya ba zan iya wuni ko kwana ba tare da ke ba. Amma idan kin fi son na zama rikakken ɗan bariki a sanadin haka zan bar ki ki je Gombe. Ko babu komai na san idan an tashi kwatancen Umar na Mamajo sai an saka sunan Laila a matsayin matarsa kuma yayarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Oya zo ki karya na kai ki tasha, ai shikenan hankalinki zai kwanta ko? Na kalle shi kawai sannan na kawar da kaina saboda yanayin maganar tasa yayi ta ne cikin kwantar da murya. Shiru na yi masa a lokacin da ya sake cewa, tafiyar kike so ki yi ni ki bar ni ko? Na yi hanzarin miƙewa tsaye, rikon da ya yi min ya saki amma idansa a kaina saboda shi ma yanayinsa gaba ɗaya ya sauya kuma idan na biya masa komai zai iya faruwa a wannan lokacin. Bakin teburin na zauna tare da janyo kofin ti ɗaya na kai bakina ina faɗin, ka dai zo ka karya tun kafin ruwan shayin yayi sanyi saboda ina so ka kai tashar da wuri lokaci yana tafiya. Ai gara sanyin shayin da sanyin da kika sakar wa jikina. Ina so na tausaya miki sai dai ke na ga kamar ba kya buƙatar hakan a tattare da ni, amma tunda tafiyar kike so shikenan na amince ki tafi. Dama akwai wata ta so lalata ni. Allah bai nufa ba saboda ke na ki kula ta, amma yanzu tunda haka kika zaba zan je na sayar mata da komai a arha. Nan take na ji raina ya ɓaci. Kofin ti ɗin na ajiye ina aika masa wata kalar harara har ya iso kusa da ni ya zauna cikin sanyin jiki. Ya ɗauki nasa kofin ya fara sha kafin ya janyo plate ɗin doyar yana haɗawa domin ko kaɗan bai damu da kallon da nake yi masa ba ballantana hararar da nake warga masa da jan ido. Ganin hakan cikin hanzari na damƙi hannunsa da ya ɗauko wata doyar zai kai bakinsa ina faɗin, wallahi muddin ka bari wata ta raɓa jikinka ka gama ganin fuska ta har abada. Kuma ka je ba ita kaɗai ba idan ma matan duniya zaka nema ka je ai akwai su da yawa sai wadda kake so. Na ƙare maganar da zabura da niyyar barin wurin a fusace dan ya kufular da ni. Cikin zafin nama ya riƙe ni tare ɗora kansa a saitin ƙuguna ya riƙe ni gamgam da hannuwansa yana faɗin, ba zan kula kowa ba Anti Laila, ki yafe min, babu macen da zan bari ta samu abin da ya zama mallakin ki ne, don haka ki daina yin fushi da ƙaninki, ki ce kin yafe min saboda bana son fushin nan naki, dan Allah ki yi haƙuri. Ajiyar zuciya na sauke.
Har da riƙe ƙugu. Sannan na sake wata magana cikin jan girma bayan na dungure masa kai na ce, idan ka sake yi min zancen wata ko wace ce, sai na nemo ta na yage mata fuska. Kuma wallahi kai ma sai ka san ko ni wace ce akan tsinannin matan da kake son jefa kanka cikin tarkon su. Idan banda ma kana son sauyawa daga asalin Umar ɗin da na sani, menene haɗinka da matan bariki? Ina ruwanka da su? Ko dole sai ka kula sannan zaka ji daɗin zama a cikin duniya? To wallahi ba zan juri jin zancen wasu banzaye a gabana ba. Wataƙila ma warin bilicin suke yi, ka je ka janyo mana masifa. Akan me ma za ta kula ka ita tsinanniyar da kace? Ko babu wasu mazan a duniya ne dole sai kai kaɗai da za ta nemi ta lalata ka? To wallahi ya ce, kinga ni dai ki bar faɗin haka, wanda kika yi ma ya shiga jikina, ba zan sake ba. Yayi maganar bayan ya ja ni na zauna da bas. Ya shiga cusa kansa a ƙirjina da wuyana cikin shagabar ta saka ni shiga cikin wani yanayi. Bayan fushin da ya gama saka ni shiga babu shiri, ya sake cewa, Anti Laila, na bari, ba zan sake ba tunda ba kya so, amma ita ma ki yi mata faɗa kada ta ga ba kya garin ta koma bibiya ta. Babu inda zan je ai, kawai ka bar ni da ita, za ta san da ni take zancen. Na yi maganar cikin wata kalar murya saboda na kasa haƙurin shanye maganar a cikin zuciyata, duk da yanayin da ya jefa ni tsabar jin haushin wadda ban sani ba, ballantana na gano wace ce. A nan karin da muke yi ya gantale domin bai bar ni ba sai da ya tabbatar da ya samu abin da yake so. Sai daga baya ne muka ƙarasa karyawar muna yi wa juna dariya. Wannan ranar zir ko ƙofar ɓangaren mu bai fita ba, yana makale da ni mu yi faɗa mu shirya, saboda duk hawan da zan yi da bore shanyewa yake yi ya nuna ni ce a sama da shi. Hakan yasa dole na haƙura har ya goge min niyyar komawa Gomban da ke raina a iya ranar. Hakan yasa da dare muka yi barcin mu cikin farin ciki da shauƙin juna. Amma asubar fari bayan mun idar da sallah, Umar ya ƙara komawa abin da ya koya wa kansa cikin kwanaki 2, saboda ina shaidarsa akan rashin kula mata. Hasali ma ban taɓa jin an ce ga wanda yake so ba, illa wata abokiyar karatunsa ta so shi har gidan mu aka san da ita, amma shi kullum faɗi yake yi mutunci ne a tsakaninsu ba soyayya ba. Ban sanya suka karke ba, sai labari muka ji ta yi aure a bakinsa ba tare da mun sani ba, ballantana mu yi masa kara mu je bikin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata.